Taro ne wanda muka fara shi wanda muke da ra'ayi iri ɗaya na siyasa da kuma yanda in an samu nasara za a tafiyar da gwamnati a kowace jiha. Aka gayyato mutane muhimmai waɗanda muke ganin in aka haɗa ƙarfi da su, duk inda abubuwa suka kasance za a iya samun nasara.
To, wani yunkuri ne kuke yi na kafa wata sabuwar jam'iyya ne, koko waɗannan mutane da suka haɗu kowa zai zauna a shigifar jam'iyyar da yake ciki ne?
A gaskiya kafin taron da muka yi na watan 4 a Kaduna ba ni da tunanin shiga irin wannan tsari. To amma yanda muka zo muka haɗu, wanda kowa a Kano yana da labarin yadda mukamai da aka ba jihohi mu ma aka ba mu, amma wasu daga wasu jihohin suka shigo suka saya waɗansu fom, kuma duk wanda yake Kano ya san mutanen nan ba su yi wa ita kanta jam'iyyar PDP adalci ba, kuma suke ƙoƙarin sai sun ɗora shugabanci na zone a ƙarƙashin su. Ƙoƙari ake yi dai kada Rabiu Kwankwaso ko Kwankwasiya te wata daraja ko a Kanan ma ko a arewa maso yamma ko a Najeriya. Alhamdulillah, Kwankwasiya ba ma maganar Najeriya ake ba yanzu, ƙasashe da yawa na Afirka ɗin nan da Asia da Europe da America duka tana nan. Kuma mu har yanzu muna nan a cikin jam'iyyar mu, ba mu bar PDP ba, yan APC ba su bari ba, yan kowace jam'iyya ba su bari ba. Abinda muke so shine shugabanni Allah zai sa wannan kalan su gane cewa suna so su ci zaɓe, musamman mu jam'iyyar tamu ta PDP. Inda abubuwa suke tafiya a halin yanzu, ina zaton kawai sai dai tunanin hasada, amma duk wanda yake zaton zai iya yin wani PDP a ƙasa ba tare da mu ba, ra'ayinsa dai kawai ke faɗa. Kuma za mu sake zama da su shugabanni na wannan tafiya da National Movement yi shawarar cewar me za a yi, kuma lokacin nan watakila ma ga abin da su abokan tafiyar mu na yanzu ko mu da muke PDP ko kuma su da suke APC za su yi.
Batun da ake na cewa akwai yiwuwar kana da buƙatar neman kujerar takarar shugabancin ƙasa, akwai wannan batu a zuciyarka?
Tun da na gama gwamna shekara ta 2015, ai ka ga wannan shekara na yi takara a Lagos a APC, kowa ya sa abin da ya faru. Kuma na yi takara shekara ta 2019 wanda muka yi zaɓe a Port Harcourt, kowa ya sa abin da ya faru. Saboda haka yanzu ma idan al'umma da muke tare da su abokanmu sun ga akwai buƙata na a shiga wannan takara, ba mamaki a gaya maka ce ga abin da za a.